Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa. Wannan shine tutorial, zai kasance tutorial na farko kamar yadda muka yi bayani akan cewa za mu yi bayani akan Sketchware. To insha Allahu wannan shine tutorial namu na farko. To kasantuwar cewa za mu bayani ne akan ita Sketchware ɗin, to yana da matuƙar muhimmanci a ce mun fara yin bayanin ita Sketchware ɗin ita kanta, me take nufi. Saboda haka mun tsara abubuwan insha Allahu kamar yadda za ku gani. Na farko, tambayar da za a fara shine menene Sketchware ɗin? To Sketchware application ne na Android wanda ake amfani da shi a matsayin IDE na Android. Wato IDE shine mai Integrated Development Environment, wato guri ne da yake bayar da dama domin ƙirƙirar software, wato guri ne da yake bayar da dama a yi writing na code, sannan a yi compiling ɗin shi, in akwai matsala sai a yi debugging ɗin shi. Don haka Sketchware IDE yana ba mutum damar ƙirƙirar application na Android ko da kuwa mutum bai iya coding ba. Sketchware yana amfani da blocks ne na code wanda ake dragging sannan a yi dropping ɗin shi kamar yadda kuke gani a haka. To wa'innan kowanne nan daga cikinsu yana ba da dama a yi wani aiki ne, yana performing ɗin wani aiki ne. Wa'innan su ne ake kira da blocks. Wannan blocks ne na code. Wannan akwai abin da yake nufi kowanne. Don haka Sketchware na bayar da damar mutum ya sketching ɗin form ɗin shi yadda yake so, saboda yana tattare da mafi yawancin abin da mutum yake buƙata domin ya sketching ɗin form ɗin shi, kamar irin su text view, button, image view, linear, scroll, switch view, web view da dai sauransu. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga su nan, ga su text view da sauransu, da su button da image view da dai sauransu dai. Shin wane irin programming language Sketchware yake amfani da shi? Sketchware na amfani da Java programming language ne, sai dai kuma shi ba text based coding bane ba, domin ko yana amfani da blocks ne, blocks language kenan, ko drag and drop. Duk da dai wani lokacin mutum zai iya rubuta code ɗin da yake so, kamar misali idan mutum yana so ya yi wani abu, sai kuma ya kasance cewa babu blocks ɗin da zai mashi wannan abun, to sai ya amfani da add source directly domin ya rubuta code ɗin. Kamar yadda ake gani, gashi nan, wannan shine gurin da mutum zai rubuta code ɗin da yake so ya rubuta a nan wajejen kenan. Wannan shine add source directly. To me ya sanya Sketchware take da matuƙar amfani ga mai so ya koyi programming? To in dai har kana da burin zama developer na Android application, Sketchware IDE zai iya zamantowa IDE na farko da ya kamata ka fara amfani da shi, saboda yana da sauƙi wajen koyo. Abin da zai ƙara burge ka da dangane da Sketchware shine baya buƙatar ka buɗe data idan za ka yi amfani da shi, sannan kuma free ne, ba za ka biya ko sisi ba domin sayen Sketchware ɗin ba. A take da ka gama design ɗin application ɗinka, wato project, za ka yi running ɗin shi, wato kenan compiling ko, sannan da ka gama za ka iya installing ɗin shi a wayarka. Abubuwan da ake buƙata domin ƙirƙirar application na Android, wato a Sketchware kenan. Na farko, ana buƙatar ka mallaki Android. Domin yin amfani da Sketchware kana buƙatar ka mallaki waya Android. Na biyu kuma, Sketchware IDE. Bayan ka mallaki Android, to dole ne ka yi downloading ɗin Sketchware. Don haka ina ba da shawara mutum ya amfani da Sketchware Pro, domin shi ne zai bayar da dama ka yi amfani da features waɗanda suke updated one ne. Don haka insha Allahu wannan shine ƙarshen wannan tutorial ɗin, sai mu haɗe a tutorial na gaba. Ga dukkanin mai buƙatar wani ƙarin bayani ko kuma wasu shawarwari, yana iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin da aka sanya.